Haƙiƙanin Nasara mabiya Annabi Isa na gaskiya sun yi imani da duk wani manzo ko annabi da Allah ya aiko kafin ko bayan Annabi Isa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yabe su a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Daga cikinsu akwai Sarki Najashi, wanda lokacin da saƙon Manzon Allah ya isa har kuka yake fashewa da shi, yana cewa lallai mun san wannan gaskiya ne. Waɗannan su ne Nasara na gaskiya. Don haka ƙarshe ya ƙare a kan bin addinin Musulunci. Daga cikinsu akwai Warakatu bin Naufal, wanda lokacin da Manzon Allah ya bayyana a ranar farko ya ce, ina ma lokacin da za ka bayyana ka fara wa'azi ina da rai, in tsaya maka tsayuwa tsayin daka. Ina ma lokacin da za a kore ka a garin nan ina da rai, in yi turjiya in ce ban yadda ba. Manzon Allah ya ce, yanzu nan ma za a kore ni, yanzu nan za a cutar da ni. Za a sai Waraka ya ce, ai ba wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi sai da aka cutar da shi, sai da aka kore shi. Waraka bai daɗe ba daga wannan hadisa Allah Maraukakin Sarki ya ɗauki ran shi. Wasu matasa daga cikin sahabbai sai suka ɗauka, to ai Warakatu bai yi imani ba domin bai bayyana a lokacin da ya bayyana imanin shi a cikin jama'a ba. Nan sai suka zauna suna hira, suna zagin Waraka, suna cewa kafirin banza, kafirin wofi. Manzon Allah sai ji su ya ce, la tasubbu Waraqa fa inni ra'aytu lahu baitan fil janna. Ku daina zagin Waraka, na ga yana da gida a aljanna. Wannan hadisi ne sahihi, al-Imam al-Hakim ya rawaito shi a cikin al-Mustadrak. Jama'a, idan kun fahimci wannan, duk wani wanda yake Kirista ne na gari, to lallai zai dawo ya karɓi addinin Musulunci, don ba addinin Larabawa ba ne, amma addinin annabawa ne. Isa kuma yana daga cikin annabawa. Na biyu, duk abin da za a kira shi addini na daga cikin characteristics, na daga cikin siffofi da ɗabi'u na addini, to dole ne a samu yana da ibada, dole ne a samu yana da kula da tattali, yana da ta cewa dangane da shugabanci da biyayya shugabanci, dole ne ya zama yana da tsarin zamantakewa. Idan ba Musulunci ba, babu abin da ake kira addini a yau a doron duniya wanda littafin shi yake cike da bayanai dangane da ibada dalla-dalla. Duk wata ibada da kaga musulmi suna yi tana nan a cikin Alkur'ani. Babu wata ibada ko ƙwaya ɗaya wadda ya bayyana a duniyar Musulunci yau musulmi suna yin ta wadda Ƙur'ani bai zo da ita ba.